MashaAllah, the next reciter is Abdurrahman Isiaku Ibrahim, who's from Esteem Lokogoma College Primary, and he enrolled in Esteem Q and he has memorized the entire Quran. So Abdurrahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين.
التكبير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش في ستة أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين.
Ubangiji ce inna rabbakum Allahu allazi khalaqa as-samawati wal ard. Inna rabbakum, lallai Ubangijinku mahaliccinku wanda ya samar da ku daga babu, Allah shine Allah, allazi khalaqa as-samawati wal ard, wanda ya halicci sammai da kasai, sama ɗaya ɗaya guda bakwai wata saman wata, ƙasan ma ɗaya wata ƙasan wata, su ma guda bakwai. Allahu allazi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma. Ya halicci sammai guda bakwai tibaqan, wata saman wata, ƙasa kuma wata ƙasan wata, domin ya nuna shi mai cikakken iko ne, domin ya nuna shi mai cikakken kudura ne. Lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadirun wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma. Khalaqa as-samawati wal ard fi sittati ayyamin, cikin kwanaki guda guda shida. Waɗansu malamai suka ce ayyam ana nufin awqat, domin yutlaqul yawm wa yuradu bihi al-waqt. Akan ce al-yawm ana nufin lokaci, lokacin nan ko minti 10 ne, lokacin nan ko awa 1 ne ko awa 2 ne, akan ce yawm ana nufin lokaci. A wani lokacin kuma akan ce yawm ana nufin min tulu'i shamsi ila ghurubiha, daga hudowar rana zuwa faduwarta. A wani lokacin kuma akan ce yawm ana nufin min tulu'il fajr sadiq ila ghurubi shams, daga lokacin da alfijir na gaske ya hudo zuwa lokacin faduwar ƙwallon rana. Wannan shine yau. Ubangiji ta'ala ya halicci sama guda bakwai, kasa guda bakwai fi sittati ayyam, ko kace cikin lokuta shida, ko kace cikin kwanaki shida. Idan an ce kwanaki shida ana nufin a tsawon lokacin da bai wuce kwanaki shida ba. Ya yi haka domin yi nuna wa mutane hikimar bi sannu, domin inda ya ga dama zai iya halittar su cikin tsiftawar ido. Innama amruhu idza arada shay'an An yaqula lahu kun fayakun. Idan ya so faruwar abu sai ce da abin kun. Malamai suka ce kafin kaulasan da rufa'a ya daure nu'ara abin ya faru. Fayakunu, kawai sai kaga abin ya faru. Amma yayi bi har cikin kwanaki 6 domin ya nuna wa mutane hikimar bi sannu sannu. Sun mastawa alal arsh, sannan sai daidaita akan al'arshi, daidaituwa irin wadda ta dace da shi subhanahu wa ta'ala. Yughshil laylan nahara, yana lullubar da dare akan yini. Abin nufi yakan kawo dare dan ya sitirce yini da shi, shine yughshil laylan nahara. A wata qira'a yughashshil laylan nahara, yatlubuhu hafizan. Yatlubuhu a nan wurin dole akwai alfa'il akwai almaf'ul. Wanne ne yatlub, wanne ne kuma almatlub? Dole akwai at-talib akwai almatlub. Wa ke nema, wa ake nema? Dan haka yatlubuhu, wato shi dare yana neman annahara yini, hafisan da gaggawa. Dare na neman yini yayi maza ya bashi waje da gaggawa. Shi ke sa kafin rana ta kammala bacewa duhun dare ya fara zuwa, saboda yana neman ya halifance shi cikin gaggawa. Washamsa wal qamara, wannan washamsa da kuma wal qamara da wan nujuma, dukkanin waɗannan an yi asafin su ne akan as-samawati da kuma al-arda. Kamar yadda khalaqa samawati, kamar yadda yake khalaqa al-arda, to kuma haka khalaqa shamsa wa khalaqa al-qamara wa khalaqa an-nujuma. Ya halicci sama, ya halicci ƙasa, to haka ya halicci ƙwallon rana, ya halicci wata, ya halicci an-nujum taurari. Wannan ita ce qira'atul jumhur. A wata qira'ar daban, qira'ar Abdullah ibn Amir ash-Shami, wash-shamsu wal qamaru wan nujumu musakkaratun bi amri. Sai zanto ash-shamsu a nan gurin mubtada ne, wal qamaru ma'tufun alayhi, wan nujumu ma'tufun alayhi, musakkaratun sai zanto khabar din sa kenan, musakkaratun bi amri. Wato kenan da rana da wata da taurari musakkaratun ababan horewa ne bi amrihi da umarninsa subhanahu wa ta'ala. Sakhara shamsa wal qamara da'ibain, sakhara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibain, wa sakhara lakum al-layla wan nahar. Ubangiji ya hore rana, ya hore muku wata, su zanto masu dimantar aiki, ba sa fashin hudowa, ba sa fashin kunnowa, kullum za su hudo subhanahu wa ta'ala. Ala, ku saurara ku ji, lahul khalqu wal amru. Lahul khalqu, halitta gaba ɗaya ta sace shi kadai ya halitta ba tare da wani ya taya shi ba, tare da wani ya tallafa musu ba, ba tare da wani ya taimaka musu ba. Wal amru, lamarin gudanar da halittar kuma nashi ne, shi kadai yake gudanar da halittar ba tare da taimakon kowa ko shawarar wani ba. Tabarakallahu rabbul alamin, albarkatun Allah sun yawaita, shine ma'anan tabaraka, albarkatunsa sun yawaita, ma'ana takasara khairuhu subhanahu wa ta'ala, alkhairansa sun yawaita. Rabbul alamin, ubangijin halittu, shi kadai yake ubangijin halittu. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya, ud'u rabbakum, ku roki Ubangijinku ya ku bayi, tadarruan, kuna masu kaskantar da kai gare shi, domin at-tadarru daga ad-dara'a ne. Ad-dara'a shine az-zulm, wato kaskantar da kai. Wa khufiya, a wata qira'a wa khifiya, da yawa kha'un din kasra, ko kace khufiya ala wazni fu'la, ko kace khifiya ala wazni fi'la, dukkanin su ne daga al-khafa ne, ɓoye abu, rashin fito da shi fili. Ud'u rabbakum, ku roki Ubangiji, tadarruan, kuna masu kaskantar da kai, wa khufiyan, kuma a ɓoye da ƙaramin sauti da karamar murya. Innahu la yuhibbul mu'tadin, Ubangiji baya son masu ƙetare iyaka. Wato kenan addu'a ana buƙatar sassauta murya. Malamai suka ce saboda a cikin sassauta murya akwai nesanta kai da gariya, dan a cikin bayyana murya akwai nuna riya. Sannan a cikin sassauta murya akwai imani da ɗaya daga cikin sunayen Allah, shine al-qaribu, Ubangiji makusanci ne. Domin idan ka ce sai ka ɗaga murya to ka ɗauka a nesa yake. Shi kuma ya ce a'a, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Makusanci ne shi, tunda makusanci ne rada ma ta wadatar, rada ta wadatar.
Karamin sauti ya wadatar, ba sai ka ɗaga murya ba. Shi yasa ya yabi Zakariya alaihi salam lokacin da ya kiraye shi yana mai sassauta murya wajen kiransa ba tare da ya ɗaga murya ba, don wannan shi ke nuna ladabi tsakaninka da Allah. Zikru rahmat rabbika abdahu Zakariya iz nada rabbahu nida'an khafiya, ya kiraye shi kira boyayye, ba wanda ya ji daga shi mai kiran sai wanda aka kira Allah din, wani bai ji ba. Nida'an khafiya qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayban wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiya. Duk wannan aboye yayi ba a fili yayi ba, amma Allah ya hikaito ya ba mu labarin me ya ce, ba dan Allah ya faɗa ba da ba mu san me ya ce din ba, tunda ya kira a ɓoye. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya, ku roƙi ubangijin ku ko ku kirayi ubangijin ku kuna masu kaskantar da kai a gare shi, sannan kuma kuna masu sassauta murya wajen kiransa. Ubangiji ta'ala baya son masu ta'addanci ko masu ɗaga murya. Malamai suka ce yana daga cikin ta'addanci a babin addu'a mutum ya ɗaga murya lokacin da zai kira Ubangiji, wannan ta'addanci. Yana daga cikin ta'addanci a lokacin addu'a da ƙetare iyaka a lokacin addu'a, ya zanto mutum ya roƙi abin da Allah yake banci annabawa da shi. Mutum ya ce ya Allah bani aljanna irin ta annabi Muhammad, ya Allah bani aljanna irin ta Annabi Musa, irin ta annabi Dauda, irin ta Annabi Yusuf. Wane kai da aljannar annabawa? Sai dai a baka aljanna amma ba irin tasu ba. In har kai haka to kai ta'addanci. Inna Allah la yuhibbul mu'tadin. Allah ko baya son yan ta'adda a cikin addu'a. Ina fata an fahimta. Da haka sai ka roki daidai matsayinka. Abdullahi bin Mughaffal, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo ya samu ɗansa yana addu'a, yana cewa Allahumma inni as'aluka qasran fil janna ala janbiha al-ayman. Sai ce wa hadha min al-i'tida'i fi du'a. Yace ya Ubangiji ina roƙonka wani katon gida a aljanna daga gefen dama dama. Sai ce wannan ta'addanci kenan a addu'a. Kai dai ka roƙi aljannar kawai, amma sai ka innahu la yuhibbul mu'tadin. Ubangiji ta'ala baya son masu ta'adda. Ya ƴan uwa, wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyi guda bakwai da ta tabbatar da cewa Ubangiji ta'ala ya yi istiwa'i akan al'arshi, ya daidaita akan al'arshi daidaita da ta dace da shi, tunda ya ce sun mastawa alal arshi. Mun sha faɗa a duk lokacin da dangantaka ta kawo in mun wuce akan irin ayoyin ire-iren su cewa lafazin istawa a larabci yana ɗaukan ma'anoni, domin lafazin istawa ko dai yayi ta'addi da ila, a sami istawa ga ila ta biyo bayansa, wannan lokaci sai zanto ma'anarsa shine qasada. An gane ko? Qasada. Thumma stawa ila samai fasawwahunna sab'a samawati wa huwa bi kulli shay'in alim. Istawa ila samai bi ma'ana qasada, sai Ubangiji ya nufaci sama ya halicce su, ma'ana bayan ya kammala halittar ƙasa. An gane ko? Sai ya nufaci sama ya halicci sama. Kaga alqasdu kenan ma'anan istawa. Sannan kuma istawa yakan zo shi kadai ba tare da ila ko ala ba. A irin wannan lokaci ma'anarsa sai ya zanto ya dullu alal kamal, yana nuna kamala. An gane ko? Walamma balaga ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma. Wastawa atainahu, ba ce ba istawa ala ko astawa ila. Atainahu hukman wa ilma, ma'ana istawa bi ma'ana kamula badanan wa aqlan, yayin da ya samu kamala ta hankali, ya samu kamala ta jiki, atainahu hukman wa ilma, sai muka bashi hukunci shine annabta, sai muka bashi ilimi shine wahayin da muka saukar a kansa. Kaga a nan gurin istawa bi ma'ana kamula ke. Amma idan istawa ya zo bi ma'ana ala, to wannan ya dullu ala al-ulu wal irtifa, yana nuna ɗaukakuwa akan abu, abu kaza ya ɗaukaku akan kaza. Wanda zai khalaqa al-azwaj kullaha wa ja'ala lakum min al-fulki wal an'ami ma tarkabun litastawu ala zuhurihi thumma tadhkuru ni'mata rabbikum idh istawaytum alayhi wa taqulu subhana alladhi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin. Kaga a nan gurin litastawu ala zuhurihi thumma tadhkuru ni'mata rabbikum idh istawaytum alayhi. Kaga a nan istawa di yayi ta'addi da mi ala, litastawu ala zuhurihi, dan ku daidaita akan gadan bayan dabbar da kuke kai.
Kaga ya nuna kuna kai, dabbar tana kasa, ko kuna kanta tana, kuna samanta tana kasan. Thumma tadhkuru ni'mat rabbikum idza stawaytum alayhi wa taqulu subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin. Ibn al-Arabi, ɗaya daga cikin malaman lugha da ake hujja da zantukan a cikin kowane kamus na larabci, ya ce duk lokacin da istawa yayi ta'addi da ala, la yadullu illa ala al-uluwi wal irtifa, baya nuna wata ma'ana a larabci sai ɗaukakuwar abu kaza akan kaza, ɗaukakuwar kaza akan kaza. To wannan ko shine ya zo a nan gurin: inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-arsh yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hafifan wash-shamsa wal-qamara wan-nujumu musakhkharatin bi amri ala lahu al-khalqu wal-amr tabarakallahu rabbul alamin. Wurin farko kenan. Wuri na biyu cikin suratul Yunus: inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-'arsh yudabbiru al-amr ma min shafi'in illa min ba'di idhnihi dhalikum Allahu rabbukum fa'buduhu afala tadhakkarun. Wuri na uku a cikin suratul Ra'd: Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi 'amadin tarawnaha thumma istawa 'ala al-'arsh wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara kullun yajri li ajalin musamma yudabbiru al-amra yufassilu al-ayati la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinun. Daga nan sai wuri na huɗu cikin suratul Taha: Ar-Rahmanu 'ala al-arshi istawa. Daga nan sai wuri na biyar cikin suratu Al-Furqan: Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا. Daga nan sai wuri na shida cikin suratul Sajda: Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard wama bainahuma fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-arsh ma lakum min dunihi min waliyyin wala shafi' afala tatadhakkarun yudabbiru al-amra min as-sama'. Daga nan wurin sai wuri na ƙarshe na bakwai cikin suratul Hadid: huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-arsh ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir. A ko ina ya ce sun mastawa 'ala al-arsh, a ko ina ya maimaita wannan har sau bakwai. In so ɗaya kaɗai ya faɗa ya zama hujja, amma ya faɗa har sau bakwai dan ya ƙarfafa ma'anar cewa ya daidaita kan al'arshi. Sannan idan matambayi ya tambaye ka tsakanin sama da ƙasa ina aka fara halitta, sai ka ce me? Ƙasa. Sai aka halicci ƙasa. Wa ya halicce ta? Ubangiji. Ma'ana lalle kenan da babu sama babu ƙasa a lokacin kuma akwai Allah. To sai ya halicci ƙasa kuma sai ya buƙaci wani wuri a cikinta, sai ya buƙaci sama, sai kuma ya buƙaci wani wuri ko mahalli a cikin sama. Ashe ya halicci sama da ƙasa ba ya da buƙatan sama da ƙasa. Ina fata an fahimta. Kenan itikadin ka cewa yana ko ina, ma'ana a nan cikin sararin duniya, yana nan masallacin, yana masallacinka, yana zawiyarsa, yana sauransa, yana ƙofar gidansa, da Allah yana ko ina kuke. Waɗannan wurare mu ne muke da buƙatar su, mu muke da buƙatar masallacin nan, mu ne wannan masallacin ke mana rumfa. Ubangiji subhanahu wata'ala yana nan tun ba waɗannan wuraren. Ya halicci sama ƙasa ya faɗi me yasa a ciki, ya halicci sama ya faɗi me yasa a ciki, sannan kuma yana can saman sama inda baya da buƙatar komai, amma komai yana da buƙatar sa. قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في أربعة أيام سواء للسائلين. Ƙasa ɗin da abin da ke cikinta gaba ɗaya, halittar ƙasa kwana biyu, halittar abin da ke cikinta na duwatsu da fadamu da ƙoramu da ma'adanu da Allah ya zuba, baraka fiha, albarkatu da ke ciki, rijiyoyin man fetur ɗin da ke ciki, gwalagwalai da ke ciki, da duwatsu da siminti da siga da komai da ke ciki. Baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha, wurare na albarkatun noma gaba ɗaya su ma cikin kwana biyu, fi arba'ati ayyamin sawa'an lisa'ilin. In ka hada huɗu kenan, da guda biyun farko na halitta, guda biyun na biyu kuma waɗanda ya shafi me aka sa a ciki. Sun mastawa ila sama'i wa hiya dukhan Daga nan sai ya nufaci sama kuma. Wa hiya dukhanun, a lokacin sama ta yi kama da sinadarin da za ka kalla, inda za ka kalli sama ya yi kama da hayaki. Ba wai ana nufin saman hayaki ba ce, ta yi kama da hayaki ga mai kallon ido, ga mai kallo da idonsa. فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين فقضاهن سبع سماوات في يومين. Ya kammala sama cikin kwana biyu, halittar ƙasa kwana biyu, albarkatun da ke cikin ƙasa kwana biyu, halittar sama kwana biyu, idan an haɗa nawa? Shida, fi sittati ayyamin cikin. Faqadahunna sab'a samawati fi yawmayn wa awha fi kulli sama'in amraha wa zayyana as-sama'a ad-dunya bi masabiha wa hifza zalika taqdirul aziz al-alim. Wane mutum? Zalika taqdirul aziz al-alim. Wannan kaddarawar al-aziz kenan kuma al-alim. Al-azizun da ba abin da ke gagararsa, al-alimun da baya manta komai, baya jahiltar komai. Zalika taqdirul aziz al-alim. Bayan yayi wannan, kaga kenan ga kasa guda bakwai, ga sama wata saman wata. To a saman waɗannan sammai sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala yayi kursiyu, wanda girman kursiyu kuma ya fi girman sammai. Waɗannan sammai su kuma girman su ya fi girman ƙasa. Kuma saman yadda suke, ta farko ita ce karama, ta biyu ta fi ta girma, ta uku ta fi ta biyu, ta bakwai ta fi dukkan su. To idan ka haɗa kursiyu shi kuma shi kaɗai halitta ne, shi kuma ya fi dukkan waɗannan sammai ɗin guda bakwai ɗin girma. Da nassin Alƙur'ani, wasi'a kursiyuhu as-samawati wal arda. Kaga wasi'a kursiyuhu, kaga kursiyu ɗin ba shine fa'il ba, ya yalwaci as-samawati, ba mafa'ulan bihi ba ne ba a nan gurin, tunda ana masa mu'amala na jam'ul mu'annas salim, ba haka ba ne ba. Wal arda, kaga shi ma nan ma'ana girman kursiyu kadai yafi girman saman bakwai da ƙasan bakwai gaba ɗaya. To a saman kursiyu kuma sai wani tafkeken ruwa, wani teku, teku ƙato wa ke riƙe da shi? Ubangiji da Allah. A saman tekun kuma sai al'arsh, wanda shi al'arshi kuma ya fi kursiyu girma. Kar ku manta kursiyu ya fi sammai da kasai girma, shi kuma al'arshi kuma ya fi kursiyu girma. Da haka kursiyu a al'arshi aka siffanta shi da siffa uku cikin Alqur'ani: al'arshi azim, al'arshi majid, al'arshi karim. Duk cikin ayoyin Alqur'ani. Eh, ko ka ce al'arshi majid, ko ka ce al'arshi azim, ko ka ce al'arshi karim. Ai ka kuma inda ayoyin al'arshi karim cikin suratul mu'minun, kada ablaha al-mu'minun, ba na so in kawo tun da sauri muke. Al'arshi majid wannan arhashi ai, was sama'i zatul buruj, ko ba haka ba? Al'arshi azim cikin suratul naml, ko ba haka ba? Ko cikin izfin qalu anu'minu laka wa tabaka lanzalu, ko ba haka ba? To kaga a nan gurin waɗannan saboda girman al'arshin aka bashi azama, aka bashi alkaram, aka bashi almajid, saboda ya fi dukan waɗannan. Allah ya ce wa kana arshuhu alal ma'i, shi al'arshin akan ruwa yake. To kuma sai ce shi Allah ya daidaita akan al'arshi. Zatin Allah da al'arshi. Dai idan ka ce akwai taɓa juna tsakanin jikin al'arshi da zatin Ubangiji, to ka kamanta Allah da wani, Allah kuma laysa kamithlihi shay. Idan ka ce a zaune daidaita, ka kamanta shi da wani, Allah kuma laysa kamithlihi shay. Idan ka ce a kwance ko a tsaye ko a kaza, duk wannan laysa kamithlihi shay. Ya daidaita, ya daidaita. Ta yaya ya daidaita ba mu sani biki biyo kansa sani. Wani ya ce mun yi masa mahalli, sai mu ce ina mahallin? Inda a ce daidaita irin ta wani akan kujerarsa, irin ta wani akan tabar masa, ko mun yi masa mahalli kenan. Amma ba irin ta wani akan tabar masa ba, ba irin ta wani akan kujerarsa. Daidaita da shi ya faɗa, amma mun san ta. Wannan ita ce, wannan shine mazhabin Ahlus sunna wal jama'a. Saboda haka duk wanda ya hikaito wani abu ba wannan ba ga Ahlus sunna wal jama'a, to ya musu kai. Wannan kuma shine sahabbai suka tafi, shi tabi'ai suka tafi, shi tabi'u tabi'in suka tafi, shi Imamu Malik, Imamu Darul Hijra ya tafi, shi dukan almajiran suka tafi akai.
Shi Imam Abu Hanifa ya tafi akai. A nan gurin na sha karanto mana hadisai akai, na sha karanto mana ayoyi, yanzu magana ɗaya kawai zan rubuto, ɗaya daga Abu Hanifa, ɗaya daga Imam Malik, domin a mutum mazahib. Banda wannan ba zan ƙara kowace magana ba. An tambayi Imam Malik, Abdullahi ibn Nafi ya ce da mu, qala Malik ibn Anas. Malik ibn Anas ya ce Allahu fis sama, Ubangiji yana sama, wa ilmuhu fi kulli makan, amma ilmin sa yana ko ina, la yakhlu minhu shay, babu inda ilmin sa bai kai ba. Kaga wannan asar ne daga Imam Malik ibn Anas. Akwai asar na Imam Abu Hanifa a Nu'man ibn Thabit, mai ruwaya daga wajensa shine Abi Muti al-Hakam ibn Abdullah al-Balkhi, ya ce sa'altu Aba Hanifa amman yaqul la a'rifu rabbi fis samai aw fil ard. Wani mutum ya zo ya ce da Abu Hanifa, ni ban san ba a ina Allah yake, ko a sama ko a ƙasa, wallahi ban sani ba. Idan mutum ya faɗi wannan, me hukuncin sa? Fa qala, sai Abu Hanifa ya ce kada kafara, ya kafarta. Li'anna Allah ta'ala yaqulu, domin Allah yana cewa ar-rahmanu 'ala al-arshi tawa, Allah ya daidaita akan al-arshi. Yace wa arshuhu fawqa samawati, al-arshin sa ko yana saman sammansa. Fa qultu, sai nace innahu yaqulu, ai mutumin abin da yake cewa shine aqulu 'ala al-arshi stawa, na yadda ya daidaita akan arshi, walakin qala, sai dai yana cewa la yadri al-arshu fi samai aw fil ardi, wai shi bai san ba ina al-arshi yake, ko a ƙasa yake ko a sama yake, bai sani ba. Qala innahu idza ankara annahu fi samai faqad kafara. Yawa idan yayi inkarin cewa al-arshi a sama yake, to ya kafarta. Al-arshi a sama yake, idan yayi inkarin wai bai san inda al-arshi yake ba, to ya kafarta. Ma'ana kun ji maganganu malamai, maganganu waɗanda suke a danne. Wannan magana haka take duk inda zaka duba, ba fa wanda ya fara cewa wai Allah na ko ina da zatin sa sai Jaham ibn Safwan, kamar yadda al-Imam al-Qurtubi ya faɗa a cikin littafin al-Jami' li ahkam al-Qur'an cikin tafsirin suratul Nisa. A nan gurin mun karanta shi a nan gurin. Sannan kuma lokacin da waɗansu malamai suka je suka kai karan mu fadan mai martaba sarkin Kano, Allah ya zamanin sa, aka je aka kai karan mu, aka ce Jafar ya ce Allah na sama, yayi wane ne yayi waye, aka je aka tara mu da su, muka je suka taru, ba abin da suka fi sai tafsirin Qurtubi. Aka ce ka ce kaza, ka ce kaza, na ce kun zalunce ni. Ni ba ni na ce, kamata ya ce na ce an ce, na ce an ce Allah na sama, Allah ya faɗa, manzon Allah ya faɗa, malamai sun faɗa. Sai na buɗo littafin sai na karanta, na ce ko dai ya zanto cewa mai littafin ya kuskure, ko kuma ni na karanta larabcin ba daidai ba. In na yi larabcin ba daidai ba sai a faɗa, in kuma na yi kuskure kuma sai a faɗa, in ko mai littafin ne ya kuskure to kuma sai a faɗa dan a daina kawo littafin Najeriya ana sayarwa. A fadan mai martaba sarkin Kano, a gaban wamban Kano, wallahi tallahi haka aka yi. A lokacin me zai faru? Sai wani malami ya tashi, ba zan faɗi sunan shi ba dan karan masa fallasa, sai ya tashi ya ce a to yanzu kun gani shi an je an faɗa masa ya shirya ya yi nazari, mu ba a faɗa mana ba, to mu ba mu yadda ba. Wai an faɗa mun wai na shirya na nazari, wai su ba a faɗa masa ba suka shirya da wuri, dan haka ba su kimtsa ba. Wallahi lokacin nan ga wakili daga gidan rediyon Kano, ga wakili daga CTV, suka ƙwace kaset din na rediyo Kano da na CTV, suka hana a yaran din mutane su. Wallahi tallahi haka akai, duk suna da rai, ba ɗaya daga cikin su da ya mutu, mutanen da nake magana akan su. Mai martaba sarkin Kano na nan da ransa, Allah ya zamanin sa, Allah albarkaci zuriyarsa, Allah ya gyara bayansa. Wamban Kano na nan da rai, a gaban sa aka yi, shi sarkin Kano ya wuce. Amma ka gani sai a zo a tayar da rigima, a ce wai za mu tayar da hankali. Shekara 10 inda za mu tayar da hankali, da yanzu Maiduguri ba ta yamu sai ba, da yanzu Kano ba ta yamu sai ba. Amma sai wani ya je kai kara gidan gwamnati, wai za su tayar da hankali. Nan lokacin Ibrahim Dada suka je suka kai kara, nan lokacin General Abacha suka je suka kai kara, wai za a tayar da hankali. Hankalin wa aka tayar? Su da hankalin sai tashi tunda ba su da gaskiya. Ya za a tashi hankalin wanda bai da gaskiya, ko shakka babu, tunda ya ɓoye yana nuku-nuku kuma an faɗa, kaga dole hankalin su zai tashi. Wallahi abin da aka yi kenan, suka ɓoye kasa ɗin, suka ƙi yarda jama'a su. To shi kenan muka ce ayyo da gobe za ta yi halinta, karatu ne ana nan dai ana yi. Mu dai duk abin da muka faɗa za mu ce ga littafi, yanzu ba ga littafi ba ne ba, Muktasar al-Ulu lil Ali al-Ghaffar li Shamsuddin az-Zahabi, wanda an yadda mutanen nan guda uku su ne rukunin hadisi. Idan aka ce Shamsuddin az-Zahabi, idan aka ce al-Imam al-Mizzi, idan aka ce al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, Ba wanda yake ce wannan jahilai ne a duniyar hadisi. Duk wanda zai bincike akan ilimin hadisi sai ya koma littattafan waɗannan malaman a kowace jami'a, a kowane zaure, a kowane loko a duniya. Ina fata mun ba. To ku yi haƙuri. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin. Lalle Ubangiji ta'ala baya son masu ta'addanci. Wala tufsidu fil ardi.